Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslu, wannan fasali ne. Fa illam yuhsinil fatihata, idan shi musulmi wanda zai sallah ya zamo bai iya fatiha ba, bai iya fatiha ba, qara'a bi qadariha, sai ya karanta gwargwadon fatiha min gairiha daga wata sura. Ya san wani ɓangare na Qur'ani, ya iya wasu gurare na Qur'ani, amma bai iya fatiha ba, to sai ya karanta gwargwadon fatiha a daga wata sura. Wannan shine abin da su Shafi'awa suke kai kenan, wato sai ya karanta ayoyi 7, a wato kuma ayoyin su kai kamar tsawon ayoyin fatiha. To fa illam yusin sha, idan ya zama gaba ɗaya bai iya komai ba ma daga Qur'ani, min al-Qur'ani, ba abin da ya iya na Qur'ani, a ta min al-azkari, sai ya zo da ambatan Allah a maimakon karatun Qur'ani, a maimakon karatun Fatiha. Kat tasbihi, kamar ya ce subhanallah wa tahlil ko la ilaha illallah wa nahwihima, ko abin da ya kama da a wannan. Bi qadri ayatul Fatiha, ya zo da tasbihin nan ko tahlilin gwargwadon tsawon ayoyin Fatiha. Bayan sun sha min al-azkari, idan bai iya komai ba ma daga wayannan zikira gaba ɗaya, ko da ce subhanallahi bai iya ba, waraqal waqtu, ya zama ga lokaci yayi kunci, an ta'allumi daga a ce ya zauna ya tsaya ya koya tukuna, in ya ce bara ya tsaya ya koya lokacin sallah zai fita. Wa qafa bi qadri qira'ati, sai ya tsaya gwargwadon yanda za a ce yayi gama karatun Fatiha. Summa yarka'u, sannan ya ruku. Wato zuhu salatuhu, sallar tasa da ya ta haka ba Fatiha, ba wani zikiri da ya tsaya matsayin Fatiha, ta wadatar da shi. Amma fa illa mai kun farrada fit ta'allumi, matuƙar ba sakaci yayi wajen koyo ba. Fa in kana farrada, idan ko yayi sakaci wajen koyo, to wajabatul i'adatu, wajibi ne sai ya sake sallah, sai ya sake wannan sallah in ya zama har yayi sakaci wajen koyo. Mu a wajen Malikawa, zancen da ya fi yadda mai mutasar ya kawo shine cewa in bai iya fatiha ba shi kenan sai ya ƙyale ta, amma an so tsakanin kabbara haramarsa da tafiyarsa ruku ya ɗan ja kaɗan. Ba mu a wajenmu ba wajibi ba ne sai ya tsayuwa gwargwadon yadda zai karanta fatiha inda a ce ya iya. Amma wata ruwaya a wajen su Shafi'awa wajibi ne sai ya tsaya gwargwadon yadda zai karanta fatiha, saboda cewa za ka ce abu biyu an faranta su, ga wannan ga wannan, to in ɗaya bai samu ba, ai ɗayan in ya samu sai a zo da shi. Amma su Malikawa wanda suke duba a nan cewa to ai tsayuwar dan karatun fatiha ne, ba wai an shar'anta tsayuwar dan kanta ba. Shi yasa suka ce ba wajiba ba ce, illa iyaka wani duba fasulu baina ihramihi wa ruku'i, an so ya ɗan tsaya kaɗan tsakanin kabbara haramarsa da tafiyarsa ruku'u, ko yadda mai mustasar ya faɗa. Wa ala kulli taqdirin, a kowane kaddarawa dai, ta kowane hali, mata ta makana min ta'allumi, matuƙar dai ya samu damar ya koya, wajaba alai ta'allumul fatiha, ya koyi fatiha ya zama dole a kansa. Amma idza kana sunnul fatiha bil ajamiyyati, amma idan ya zamo ya iya fatiha da harshen da ba larabci ba, zai iya karanta fatiha masalan da harshen farisiyanci ko da wani harshe daban ba larabci ba, wala yusunuha bil arabiyya, bai iya ta da larabci ba, fala yajuzu lahu qira'atuha bil ajamiyyati. To wannan ba daidai ba ne ya ce zai karanta ta da harshen da ya iya. Bal huwa ajiz, bari matsayinsa matsayin wanda ya kasa. Fayati bil badali, zai zo da abin da yake musayar fatihar alama zakarnahu, yadda muka faɗa a baya, wato tasbihi ko tahlili ko abin da ya kama da haka. Yadda aka faɗa ba daidai ba ne a karanta Qur'ani ba da larabci ba. Bi gairi lafzin arabiyyin taharumu qira'atun wa an bihi yutarjamu. To faslu, wannan fasali ne. Suma ba'da al-fatiha, sannan bayan ya gama da fatiha, ya qara'u surata, zai karanta sura, sai ya karanta sura a bara surata, ko ya karanta wani ɓari na sura, ba dole sai ya kai surar ba. Wajen Malikawa dai a karanta sura cikakkiya mustahabbi ne, kuma suka ce a karanta sura cikakkiya gajeriya ma ya fi a karanta ayoyi da ba sura ba ne duk tsawonsu.
Shi yasa duk da cewa an ce ayatul kursi ta fi kowace aya ta Qur'ani, to amma da karanta ta a wajen Malikawa a sallah a matsayin ƙira'ar sallah, gwamma a karanta sura gajera, gwamma a karanta sura gajera. Wa zalika sunnatu, yin karatun nan bayan Fatiha sunna ne. Law tarakahu, da a ce zai bashi, sahar salatu, sallarsa za su inganta. Wala sujudu lisahwi, ba sujada rabkanwa. A wajen Shafi'awa karatun sura bayan Fatiha ba suna ce gaggarfa ba, ba a yi mata sujadar rafkanwa. Bari ma in yi sujada kabli sai su ce sallar tasa ta ɓaci, wanda dama su kuma a wajen su sujada ba da suka sani sujada kabli, ba san ba ba'adi a wajen Shafi'awa. Don rafkanwa ne mata sujada kabli ne a wajen su Shafi'awa. Mu ko a wajen mu idan ya bari da mantuwa kaga za a ce ya sujada rafkanwa. Idan kuma da gangan ne ya bari, to wannan akwai saɓani tsakanin malamai, yalla sallarsa za ta ɓaci ko ba za ta ɓaci ba, inda mai mutasar yake faɗa wa hal bi ta'ammudi tarki sunnatin aula wala sujuda. Yalla sallah tana ɓaci idan da gangan mai sallah ya bar wata sunna daga sunnonin sallah, ko sallah bata ɓaci ba. Ala kulli halin za a ce dai ba zai sujada ba, ba magana sujada. Wasawa'u kanti salatu farilatan aw nafilatan, daidai sallah ta farilla ce ko ta nafila. Wala yustahabu qira'atu surati fi salati janazati ala asahih alwajhain. Ba so tsayawa karanta sura ba a sallar janaza bisa fuskar da tafi inganci daga fusako biyu. Yana mabniyatun ala tafifi, domin ta sallar janaza an gina ta ne bisa sauƙaƙawa. Summa huwa bil hiyari, sannan shi mai sallah an ba shi zaɓi in sha ƙara surata, in ya ga dama ya karanta sura cikakkiya, wa in sha ƙara ba'ar surati, in ya ga dama ya karanta wani ɓangare na sura. Wa suratul qasiratu afdal min ghairiha min ad-dawilati. A karanta sura gajera ya fi a karanta ayoyi wanda ba sura ba ne daga sura wadda take doguwa. A karanta sura wadda take gajera ya fi a karanta ayoyin da sun kai kamar ta ko sun fi wannan surar a tsawo, amma ba su kai sura cikakkiya ba. Wa yustahabu an yaqra surata ala tartibil musabi. An so mai sallah wajen karatu ya karanta sura bisa tsarin Qur'ani. Misali, in ya falaki a raka'a ta farko to ya nasa a raka'a ta biyu. Haka masalan ya zaja a raka'a ta farko to a ce kul huwallahu a raka'a ta biyu. Kada a ce yayi izaja a raka'a ta farko a raka'a ta biyu kuma ya tafi inna adainaka, tunda ai inna adainaka ita ce ta farko kafin a kai kan izaja. Shi yasa in yi haka ya akasta kenan, ya zama bai karanta bisa jerin Qur'ani ba. Fa ya qara'u fi saniyati suratan ba'da suratul ula. Shi yasa kenan ya karanta a raka'a ta biyu sura wadda take bayan sura ta farko, wata kunu taliha, ta zama tana binta. Falau halafa haza, da a ce zai saba da wannan, jaza, za a ce sallarsa ta yi, amma ba haka ya fi ba. Za a ce ya karanta ya aikata makaruhi. Wa sunnatu an takuna suratu ba'da al-fatiha. Tsari shine surar ta zama sai bayan yayi Fatiha sannan zai ta. Falau qara'a qabla al-fatiha, ta zai karanta sura kafin ya karanta Fatiha, lan tusab lahu qira'atu surati, ba za a lissafa masa cewa ya karanta surar ba. Surar da aka karanta kafin a karanta Fatiha kamar ba a karanta ba ne. Wa alam, ka sani, anna ma zakarnahu, da abin nan cewa abin nan da muka ambata misi babu surati, daga cewa ana son karatun sura, huwa lil imami wal munfarid, magana ce da ake da liman, magana ce da ake da mai sallah shi kadai. Walil mamumi fi ma sirru bihi al Imam. Haka nan ma dai magana ce da ake da wanda yake sallah bayan wani wanda yake mamu, a inda liman yake karatu a ɓoye, amma ma ta rubi Imam, amma ya zama sallar wanda liman yake karatu ne a bayyane, fala zidul mamu fihi alal fatiha. To ba daidai ba ne mamu ya ce zai ƙara wani abu a cikin wannan sallar akan Fatiha. Iyaka Fatiha aka ce lalle ya karanta, yanda yake a wajen su Shafi'awa. In sami ya qira'atul Imam, matuƙar dai yana jin karatun liman, in dai yana jin karatun liman. Fa illam yasmaha, idan bai ji karatun liman ba, wa sami'a hamhamatan, amma zan au sami'a hamhamatan, ko ji murya, La fama da bai fahimtar ta usi balahu suratu, to an so ya karanta surar alal asahi, bisa zancen da yafi inganci, da ya sula shawushu ala gari, inda ba zai rikitar da waninsa ba daga sauran masu sallah. Fasulu, wannan fasali ne. A sunnatu, abin da yake tsari, abin da yake sunna, an ta kuna suratu fi subhi wa zuhri min duwalil mufassal. A sallar asuba da sallar azhar a karanta sura daga duwalul mufassal, a karanta daga duwalul mufassal. Wa fil asri, a sallar la'asar kuwa, idan a sallar la'asar ne fa surar da aka so a karanta, wal isha, haka nan a sallar isha, min awsadil mufassal, a karanta daga awasidul mufassal. Wa fil magharibi, a magarba kuwa, min kisaril mufassal, a karanta daga kisaril mufassal, daga wato kisarul mufassal. To wanda malamai da yawa, musamman na Malikawa, suka ce wato duwalul mufassal shine daga Hujurati zuwa Abasa, daga Abasa kuma zuwa Waruha shine ausadul mufassal, daga Waruha kuma zuwa Nasi shine kisarul mufassal. To fa in kana imaman, idan ya zama liman ne, haffafa an zalika, ya iya sauƙaƙawa daga wannan, ya karanta ba duwal mufassalin ba a asuba ko a zahar, ko ba a wasu mufassali ba a ma'isha ko la'asar, ko ba gisar mufassal ba a magarba, illa an yi alama annal mamumina yusiruna tadwi, sai fa in ya san cewa mamumai za su fifita tsawaitawa. Wa sunnatu an yaqra fi rak'atil ula min salati subhi yawm al-jum'ati suratu Alif Lam Mim Tanzil. Abin da yake tsari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine cewa mai sallah ya karanta a raka ta farko daga sallar asuba a ranar juma'a, ya karanta sura Alif Lam Mim Tanzilul Kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, as-sajdati, surar da ta ƙunshi sujjada. Wa fi saniyati alati ala lisani, a taka ta biyu ko ya karanta sura halati ala lisani. Wa ya qara'uhuma bi kamalihima, in ya zo tashi zuwa da su fa ya karanta su cikakku. Wa ma fa'aluhu barun nasi, amma abin da a yau wasu daga mutane suke aikatawa min al-iktisali ala ba'arihima, bisa cewa su takaita bisa wani abu na surorin nan, ba su karanta su gaba ɗaya ba, fa ila sunnat, sabanin tsari ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sunnatu, tsari an yi ƙarfi salatul idi shine ya karanta a sallar idi wal istisqa ko sallar neman sha da ruwa fi rakatul ula, a raka ta farko, ba da fatiha, bayan yayi fatiha ya karanta Qaf wal Qur'anil Majid. Wa fi thaniyati iqtarabat as-sa'atu, a raka'a ta biyu kuma ya karanta iqtarabat as-sa'atu wa shaqqal qamar. Wa in sha'a, in ya ga dama a sallar idi, qira'atul ula sabbi suratul ala, ya karanta surar sabbi suratul ala a raka'a ta farko. Wa fi thaniyati, a raka'a ta biyu ya karanta halatai kare sul gashi. Fakilahu ma sunnatu, duk wanda ya a wannan tsari ne ya bi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sunnatu, sunna an ya qira'atul ula, ya karanta tsarin da ake kai shine ya karanta a raka'a ta farko min salatul juma'ati, daga sallar juma'a ya karanta suratul juma'ati, suratul juma'a. Wa fi saniyati, a raka'a ta biyu ya karanta al-munafiquna, suratul munafiqun. Wa in sha'a, in ya ga dama, fil ula sabbih, ya iya karanta suratul ali a raka'a ta farko daga sallar juma'a. Wa fi saniyati halateka, ko ya karanta halateka a raka'a ta biyu. Fa kila ma sunnatu, kowanne daga wannan daidai ne, tsari ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wal yahzar al-iktisar ala ba'd surati fi hadhihi al-mawari, a irin nan guraren ya kiyaya kai ya ce bara ya takaita bisa wani ɓangare na sura, a abinda ake buƙata ya karanta surar gaba ɗaya. Fa in arada tafifa, idan yana nufin sauƙaƙawa, a darajar qira'atahu, sai ya sauri a karatunsa min gairi hazara bace, amma ba saurin da zai bayu zuwa ya banna ba. Wasu sunnatu, abin da yake tsari, an ya kara fi raka ta yin sunnatul fajr, ya karanta a raka biyu da ake na sunnatul fajr, wato rakatul fajr fil ula, a raka ta farko, ba'da al-fatiha, bayan fatiha, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina al-ayata, ayar qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, karanta aya har ƙarshe. Wa fi thaniyati, ta biyu kuma, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Da karanta na raka ta biyu a raka ta fajr. Su Malikawa zancen da ya fi shura a wajen su shine cewa Ita raka'atul fajr ana tsayawa ne akan Fatiha kaɗai, ba sai an karanta sura ba, saboda tsarinta a takaita, a takaita. To, wa in sha, idan ya so, in ya ga dama, fil ula qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta farko ta raka'atul fajr ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, wa fi thaniyati qul huwallahu ahad, a raka'a ta biyu karanta qul huwallahu ahad. Fakilahuma saha, dukkan wayannan guda biyun abu ne wanda yake ingantacce fi Sahih Muslim, yanda Imam Muslim ya ruwaito hadisin a Jami'u Sahihi nasa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya inganta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka. Wai qara'u fi raka'atay sunnatul magharibi, a idan zai nafila da ake guda biyu, raka'a biyu da ake bayan magariba, wa raka'atay dawafi, ko kuma ya gama dawafi da Kaba zai raka'atay dawafi, wal istiharati, ko raka'atay istiharati, fil ula qul ya ayyuhal kafirun, ya karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko, wa fi thaniyati qul huwallahu ahad, ya karanta qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu. Wa amma al-witru, amma wuturi, fa idza tara salas raka'atin, idan zai wuturi da raka'a uku, a rafil ula ba da fatiha ta sabbi isma rabbikal a'la, sai karanta sabbi isma rabbikal a'la bayan fatiha a raka'a ta farko. Wa fi thaniyati qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta biyu karanta qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi salisati qul huwallahu ahad, a raka'a ta uku ya karanta qul huwallahu ahad ba al mu'awwizatayn, wato raka'a wuturi, qul huwallahu ahad tare da falaki da nasi. Wa kullu hadha alladhi zakarnahu, dukkan abin da muka ambace shi, ja'at bihi ahadisu fi sahihi wa gairi, hadisai da yawa sun zo da haka a cikin sahihai da waninsa, mashhuratu, wanda suna da shuhura, is taganaina bi shuratiha an zikriha, mun wadata da zama wata ta yi shura daga a ce sai mun tsaya ambatanta. Wallahu alam, Allah shine masani. Faslun, ga wani fasalin: law taraka suratul juma'ati, da bi zai bar karanta suratul juma'ati fi rakatul ula, a raka'a ta farko, min salatul juma'ati, daga sallar juma'a, qira'atu saniyati, sai ya karanta a ta biyun suratul juma'a, karanta suratul juma'a ma suratul munafiqin, tare da suratul munafiqin, sai zama ta biyun ta yi tsawo kenan. To wa kaza salatul idi, haka na a sallar idi, wa istisqa'i, ko sallar istisqa'i, wal wutri, ko wutri, wa sunnatul fajr, ko sunnatul fajr, rakatul fajr wa gairiha, da wannan ta ma zakarnahu, daga abin da muka ambata. In ya zamo ga abin da aka ce an so ya raka a farko, sai ya zamo bai ba, sai ya tuna a raka'a ta biyu, to sai ya zo da shi tare da wanda ake yi a raka'a ta biyu. Shi yasa kamar a shafa'i da wuturi ya manta a raka'a farko bayan fatiha, sai ya zama bai sabis kalala ba, to a raka'a ta biyu sai ya zo da sabis kalala din tare da kafiruna, ya haɗa duk guda biyu, kuli ayyuhal kafiruna. Mimma huwa fi ma'ana, daga wanda yake tafiyar su ɗaya da wannan. Za ta raka fil ula ma huwa masnun, idan ya ba abin da ake nema a bisa tafarkin sunna a raka'a ta farko, a ta fi saniyati bil awwal was sani, to abin da yake akwai a raka'a ta biyu sai ya zo da na farkon da na biyun gaba ɗaya, yalla ta haluwa salatu min hataini surataini, dan kada a ce sallarsa ta wofinta daga wannan surorin guda biyu. Walau qara fi salatul jumu'ati bil ula suratul munafiqin, da ce zai karanta suratul munafiqin a sallar juma'a raka'a ta farko, qara ta saniyati suratul juma'a, to sai karanta suratul juma'a raka'a ta biyu, wala yu'idu munafiqina, ba sai ya sake maimaita ka suratul munafiqin ba. Wa qad istaqsaitu da la ilaha hadha, haqiqa na tsaya na yi dogon bayani akan hujjoji akan duk maganar da ake faɗa a nan fi sharh Muhazzab, a littafin da ne na sharh Muhazzab, wato shine al-majmu'. Al-majmu' faslu, wannan fasali ne sabata fi sayyid, ya tabbata a cikin hadisi ingantacce an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana yudawwil fi rakatul ula min as-subhi wa ghayriha ma la yudawwil fi thaniya. Ya kasance yana tsawaitawa a raka ta farko da daidai daga sallar asuba ce raka ta farko koko daga wani sallar asuba, yana tsawaitawa tsawaitawa da baya yin ta a raka'a ta biyu. Fa za ba aksaru ashabina, mafi yawan malaman mushafi'awa sun tafi ila tawil haza, zuwa cewa wannan za a yi tawilinsa. Wa qalu, suka ce la yudawul ula la saniya, ba zai tsawaita raka a farko akan tabi ba, su zamo madaidaita. Wa zahaba al muhaqqiquna, masana tabbas sun tafi, minhum, daga cikin malaman mu Malikawa, lati babu tadwil ula, zuwa cewa an fi son a tsawaita raka'a ta farko, li hadha hadisi sahih, saboda wannan hadisin ingantacce, kuma akan haka Malikawa suke ko.
Wattafaqu, sun gama, ala anna saniyata war rabi'ata, akan cewa raka'a ta biyu da raka'a ta huɗu ya kuna ne aksar min al-ula was sani, za su zamo sun fi takaita fiye da raka'a farko ko da ta uku. Wal asahu, zancen da yafi inganci, annahu la tustahabbu suratu fihi ma, ba so karanta sura a raka'a ta biyu am ta uku da ta huɗu ba. Bayan kula bisi babi, amma akwai kauli da cewa an so. To mun tafi akan cewa an so a karanta surar a raka'o'i biyu na ƙarshe. Fal asahu, to zancen da yafi inganci, anna salisata karrabi'ati, cewa raka'a ta uku kamar raka'a ta huɗu ne, wato zai tsawaita, wato zai yi su daidai wa daida. Wakila, wasu malaman suka ce bi tadwiliha alaiha, zai tsawaita raka'ar ta uku akan raka'a ta huɗu. Raka'a ta uku ta fita ta huɗu tsawo a wata fuskar a masabar Shafi'awa. Faslu, ga wani fasalin: ajwal ulama, malamai sun gamu ala al-jahl bil qira'ati fi salati subhi, cewa ana bayyana karatu a sallah asuba gaba ɗaya, wal ulayni min al maghrib wal isha'i. Sun gama akan cewa ana bayyana karatu a raka'a biyu na farko a magarba da isha. Wa al israr fi zuhr wal asri was salisati min al maghrib was salisati wal rabi'ati min al isha'i. Haka nan malamai sun gamu akan cewa ana buƙatar a ɓoye karatu a sallar azhar da sallar la'asar da kuma raka'a ta uku daga sallar magarba da raka'a ta huɗu daga sallar ta uku da ta huɗu daga sallar isha. Wa jari fi salatin juma'a. Haka nan malamai sun gamu akan cewa ana bayyana karatu a sallar juma'a wal idaini ko sallar idoji wa tarawih ko sallar asham wal wutri ko wutri a gibaha da ake bayan asham din. Wa hadha mustahabun lil imami wal munfarid. Wannan bayanin da aka yi abu ne wanda yake an so shi a haƙƙin liman da mai sallah shi kadai. Fiha fi ma yanfadu bihi minha, a cikin abin da zai shi kadai daga cikin wannan. Wa amma mamu, amma mamu fala yajharu bi fi shay'in min hadha, ba daidai ba ne ya bayyana karatu a wani abu daga wannan, tunda dai yana koyi da liman. Bil ijma'i, wanda duk malamai sun gama akan wannan cewa mamu ba daidai ba ne ya kwaikwaici wani abu daga wato a karatun liman ya bayyana da shi. Wa yusannu jaharu fi salati kusufil qamar, an sunnanta bayyana karatu a sallar ɓoyen wata, wal israru fi salati kusufi shams, an sunnanta ɓoye karatu a sallar ɓoyen rana. Wa yajuzu fi salati istisqa'i, wa yajharu fi salati istisqa'i, idan sallar shayarwa zai to ya karatu a fili. Wa yusuru fil janazati, idan sallar janaza ko zai yi to ya addu'o'in da ake ko karatun da ake a ɓoye. Idza sallaha fil nahari, idan ya salace ta da rana, fa za idza sallaha bil layl. Haka nan ma yake boyewa a sallar janaza in ya zama sallar janaza da daddare ne za a yi ta, ala sahihil mutari, zancen da yafi inganci wanda yake shine abin zabi. Wala yajharu fi nawafilin nahari gari ma zakarnahu min al-idai wal istisqa'i. Ba daidai ba ne a ce za a bayyana karatu a wani abu daga nafilfilin da ake da rana in ba wannan wanda muka ambata ba, wanda shine idi da sallar neman shayarwa. Wa talafa asabuna, malamanmu sun yi saɓani fi nawafilin laili, a game da nafilfilin da ake da daddare. Gairi ma zakar nahu a wato fi nawafilin laili fa kila la jaru, wasu ka ce ba zai bayyana karatu ba, kila jaru, wani kauli zai bayyana. Wasalisu, kauli na uku a nan, wal asahu, a shine zancen da yafi inganci, wa bihi qada alqali Hussein, da wannan kaulin ne alqali Hussein daga ɗaya daga cikin gaggan Shafi'awa ya yanke, wal Bagawi, haka nan Bagawi, cewa ya karau bainal jari wal israri, ai shi ma mu abin da ake nema daga gare shi ya karatu karatun da za a ce bai bayyana ba, ba kuma ya ɓoye ba, shine abin da ake buƙata daga gare shi. Walau fatatu koko wato a sallar dare, idan zai sallar dare sai ba tare da ya bayyana can ba, amma kuma ba tare da ya karatun a ɓoye ba. Walau fatatu salatul laili, da a ce nafilfilin da ya saba yi da daddare za su tsere masa, fakara hafin nahari, ya zama zai rama ta ne da rana, abin nahari ko nafilfilin da ya saba yana yi da rana sai suka tsere masa, fakara hafin laili, ya zama zai rama da daddare. Fa hal ya'tabiru fil jari wal israri, ko fa hal yu'tabaru fil jari wal israri waqtul fawati aw waqtul qara'i? Yalla a wajen bayyanawan ko ɓoyewar za a yi isna ne da wakacin da sallar ta tsere, ko za a yi isna ne da wakacin da zai rama? Fihi wajhani, akwai fusaku biyu a nan. Al'azharu azharu ma wanda ya farin jaya a cikin fusakun biyu ya tabi waqatul yu'tabaru waqtul qara'i, ana isna da wakacin da ramawa za a yi.
Shi yasa ba wai lokacin da aka bari ba, shi yasa ko da sallah ce ta dare za a rama da rana sai a ɓoye karatu, ko da sallar rana ce za a rama da daddare sai a bayyana karatu. Wakila akwai ƙauli da cewa sirrun mutlaƙan zai ɓoye karatun gaba ɗaya. Wa alam, ka sani, annal jahra fi mawalihi, cewa bayyana karatu a inda aka ce a bayyana, wal israra fi mawalihi, da kuma ɓoye karatu inda aka ce a ɓoye karatu, a duk wannan sunnatu sunna ce, laysa biwajib, ba cewa aka yi dole ba. Walau jahara mawri al israri, shi yasa a wajen Shafi'awa suke ganin cewa da a ce mai sallah zai bayyana karatu inda aka ce ya ɓoye, aw asarra mawri jahari, ko ya ɓoye karatu inda aka ce ya bayyana, fa salatu sahihatu, to sallarsa za ta zama ingantacciya, walakin na hurta kabal makaruha, sai dai ya aikata makaruhi, karata ta zai karahata a nisanci aikata irin wannan. Wala su lissafi, ba zai sujada rafkanuwa ba. A wannan duk wajen Shafi'awa ne, amma wajen Malikawa wanda ya manta ya ɓoye to zai sujada, wanda shi a nan ya rage ne, shi yasa me ake in an yi rage sujada ba dai. Idan ko mantawa ya wato ya bayyana a inda ake ɓoyewa, to a nan za a ce ya yi daɗi ne. Inda ko ya ɓoye inda ake bayyanawa, to wannan za a ce ya rage, shi yasa zai sujada ƙabli. Misalan a sallar magarba raka'a ta farko sai ya manta ya karatun a ɓoye, to yanzu abin da ya kama shi sujada ƙabli domin rage ya, tunda bayyanawa fiye take da ɓoyewa. Wa qad qaddamna, mun gabatar a baya, annal israr fi qira'ati, cewa ɓoye karatu a wajen karatun Qur'ani wal azkari ko zikirai al-mashru'at fi salati wanda aka nema a sallah, la budda fi min an yusmi'a nafsahu, ba makawa wanda zai ɓoye ya zamo ya ɓoye amma gwargwadon yadda zai iya ji da kansa. Fa illam yusmi'aha min ghairi arin, idan ya kasa ji da kansa ba tare ko da cewa wani abu da ya same shi ba, lam ta siya qira'atu, to wannan qira'ar bata inganta ba, wala zikruhu, ko wannan zikirin nasa bai inganta ba. Faslu, ga wani fasali. Qala ashabuna, malaman mu suka ce yustabu lil imami fi salati jariya an yaskuta arba'a saktati. An so ga liman a sallar da ake karatu a fili a cikinta ya shiru sau guri huɗu. Akwai gurare huɗu da ake so liman ya ɗan dakata kaɗan. A idahunna, ɗaya daga cikin guraren, a kiba ta kabiratul ihrami, bayan ya yi kabbara harama kafin ya haɗa a cikin Fatiha, liyatiya bidu'a istifta, dan ya zo da addu'ar buɗe sallah. Wasaniya, guri na biyu, ba da faragi min al-Fatiha, in ya gama Fatiha yana yin shiru saktatan latifatan, shiru ɗan kaɗan kafin ya ce amin, shiru ɗan kaɗan jiddan ƙwarai. Ahir al-Fatiha, a ƙarshen Fatiha, wa baina amina, da kuma tsakanin amin, ba ya ce wala walin kuma ya ce amin nan take ba, a ya ce wala walin, ya ɗan shiru kaɗan sannan ya ce amin. Liyar ulama, dan a gane anna amina, cewa kalmar amin da ake faɗa da sannan Fatiha, ba wai tana cikin Fatiha ba ne, ba wai tana cikin Fatiha ba ne. Wasalisa, guri na uku da ake so ya shiru, ba da amin, bayan ya ce amin, saktatun ɗawila, yana yin shiru dogon shiru kuwa, biya su ya karawar mamu Fatiha, inda zai ba da dama mamu ya karanta Fatiha. Warrabi'atu, waje na huɗu, ba'da faragi min surati, bayan ya gama sura, yasulu biha bayan al-qira'ati wa takbir, ya zamo ya bambance da wannan tsakanin karatun Qur'ani da kuma kabbarar huwiyyi ila ruku'i, wata kabbarar huwiyyi ila ruku'i, kabbarar sunkuyawa zuwa ga ruku'u. To alhamdulillah, sai mu tashi faslun sai za fara ga min al-Fatiha ce sai balahu an yaqula amin.
Wannan Shafi'a da basan sujud ba a bayyana karatu ko aka ɓoye. Ta nafila ce ko
Ta farilla, a ta farilla, har ta farilla, ba sai lallai ta nafila ba. Su ma na Malikawa ai ba sa yin sujada in aka ɓoye ko aka bayyana a sallar nafila. Ko Malikawa sun taɓa kan cewa yanzu kamar a sallar shafa'i ko wuturi dan an bai karatu a ɓoye ko da gangan ko da mantuwa, ba wata sujada da ta kama mai sallah. To alhamdulillah.